Ina Abdullahi Abdullahi, Shehu Usmanu bai yaƙi sarakunan Hausa ba, kai ne baka sani ba. Bai yaƙe su ba, su suka yaƙe shi.
Ka gane?
A'a, Shehu Usmanu bai yaƙe su ba, ƙarya ta ku.
Haramun ne abin da ya Haramun yayi.
Assalamu alaikum.
Ba shi da hujja.
Saurara ka jiya. A'a, ina son ka san, don ina fahimtar baka san tarihi ba, kuma baka da littafin tarihi, don Shehu Usmanu bai yaƙi Hausawan, bai yaƙi sarakunan Hausa ba. Wanda yake ma Shehu Usmanu ya yaƙi ƙasa, wanda yake ma Shehu Usmanu ya yaƙi sarakunan Hausa don ya sa su cikin musulunci, ƙarya yake, bai san tarihi ba. Shehu Usmanu bai yaƙe su ba. In kuma kana da tarihin da bai yaƙe su ba, su suka yaƙe shi. Su suka yaƙe shi, shi bai yaƙe su ba.
Ok, su suka yaƙe shi. To kawo hujjarka.
Yawwa, hujjata da nace ma su suka, wani yaƙi ne na farko aka yi tsakanin Shehu Usmanu? Awalan da gaya mini wani sarki na Shehu Usmanu ya yaƙa? Wani sarki ne?
A duk waɗannan sarakuna Hausa ba su ya yaƙa ba?
A'a, mu dai yanzu ai nan so, wane?
Ya yaƙi Yunfa.
Ba Yunfa yake ba, Yunfa, Yunfa yake ba Yunfa ba, Yunfa. Yunfa. Ba Yunfa yake ba, Yunfa yake. Yunfa musulmi ne ko arne ne? Tambaya ta, Yunfa musulmi ne ko arne ne? Amsa zaka bani kawai, wai ba wai abu ne ba. Amsa zaka bani, Yunfa meye matsayinsa, musulmi ne ko ba musulmi ne ba? Kamin tambaya ɗazu Bawa Jangwarzo, na gaya ma Bawa Jangwarzo musulmi ne. Kuma Bawa Jangwarzo ya yi alaka mai kyau tsakaninsa da Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Amma Yunfa da ka kawo yanzu kace Shehu Usmanu ya yaƙa, ni ina da yaƙini Shehu Usmanu bai yaƙi Yunfa ba, amma musulmi ne ko ba musulmi ne, kamin mu je ya yaƙe shi ko bai yaƙe shi ba. Da gaske, saboda ba su fahimci tarihin ba, ba su san tarihin ba, kuma su ba su da littafin da ya rubuta musu tarihin, sannan wayan ga littafan da aka rubuta na tarihi kuma ba su yarda da su ba. To kaga kenan aikin jahilci ne suke son su saka.
Gaba ɗaya rigimar ana yin ta ne akan wannan tarihin, Prof, ina tunanin.
Ana yi ne akan jahilci. Kuma suna cewa Shehu Usmanu ya yaƙi Hausawa, ya yaƙi sarakunan Hausa. Ƙaryata. Shehu Usmanu bai yaƙi sarakunan Hausa ba. Sarakunan Hausa suka yaƙi Shehu Usmanu. Shi ba sarake Bawa Jangwarzo, Bawa Jangwarzo shine zamanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Aminin Shehu Usmanu Dan Fodiyo ne. Sun yi zaman lafiya, ya taimaka ma Shehu Usmanu, Shehu Usmanu ya taimaka masa. Amma bayan wucewarsa, kaninsa, kanin shi Bawa Jangwarzo ya karɓi mulki. Shi ma kanin nasa da ya karɓi mulki ana ce masa Yakubu. Yakubu shi ma musulmi ne, mutumin kirki ne. Shi ma ya zauna lafiya da Shehu Usmanu, kuma an yi zama alkhairi tsakaninsu. Bayan Yakubu ya rasu, to sai wannan na Fata. Na Fata ya karɓa.
Prof, tarihi ba haka ya ce.
Yanzu Prof ya yi maka tambaya, ya tambaye ka Yunfa musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kafin a kawo kan cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ya yaƙe shi ko bai yaƙe shi ba. Yanzu ansar da zaka bashi kenan, sai ya ci gaba da baka jawabi akai. Na'am.
Musulmi ne.
To
musulmi ne sosai ma kuwa.
Musulmi ne ko? To bari ma bayani, bari in gaya ma abin da baka sani ba ne. Na farko, Bawa Jangwarzo musulmi ne. Bawa Jangwarzo mutumin kirki ne. Bawa Jangwarzo ya zauna da Shehu Usman zaman lafiya, sun ka kulla alaka, ya taimaka ma Shehu, Shehu ya taimaka masa. Bawa Jangwarzo ya rasu. Bayan Bawa Jangwarzo ya rasu, wato kaninsa Yakubu ya karɓa. Kaninsa Yakubu musulmi ne, mutumin kirki ne. Ya ci gaba da zama tare da Shehu Usmanu zaman lafiya. Shehu Usmanu na karantar da su addini, su kuma suna goya masa baya. Allah ya sa al'umma su suna fahimta, ana koya musu addini da tarbiyya. Wannan zaman da suka zauna tare da Bawa Jangwarzo da Yakubu kenan. Bayan Yakubu, Allah ji kansa da rahama, ya rasu, to wanda ya karɓi mulki shine ba musulmi ba, ana ce masa Nafata. Nafata ya karɓa, ba musulmi ne ba. Nafata da ya karɓa shi kuma shine yake zai yaki Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Har ya ba da umarni Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya hite ya bar kasarsa. Yana nan Godobawa, Godoba tana nan kusa gare mu Sokoto, Godobawa ana ce ma ƙauyen Dagel. Nan Dagel Shehu Usmanu nan na yake. Yace ma Shehu Usmanu sai ya bar Dagel, ya bar masa kasarsa. Ya shirya ya yi komi zai yaki Shehu Usmanu, sai Allah ya karɓi rayuwa ta, bai yi tsawon rai ba. Tun ba a kai ga yaƙin ba, amma har ya riga ya hidda karar, wato ya hidda dokoki na yaƙi da komi, har cewa Shehu Usmanu Dan Fodiyo sai ya bar mai ƙasa tai. So sai Allah ya karɓi rayuwa tai, Nafata bai yaƙi Shehu Usmanu Dan Fodiyo ba. Wanda ya karɓa daga bayansa shine ɗansa, ɗansa na cikinsa, ɗan Nafata, ana ce masa Yunfa.
Yunfa sai ya karɓa, da ya karɓa shi ko ya ce duk abin da babansa ya tsara to shi shine zai yi shi ma kansa. Saboda ka Shehu Usmanu ya tashi ya bar mai ƙasa tai. A wannan lokacin ne Yunfa ya tashi ya shirya yaƙi, ya aika ma dukkan sarakunan da ya ƙarƙashinsa su aiko mai da sojoji, zai yaƙi Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Ya ba da hukuncin Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya bar mai ƙasarsa. Shehu Usmanu ya ce to ba damuwa, shi ba zai yaƙe shi ba, zai bar mai ƙasa ta yi. Ya tashi ya bar mai ƙasa ta, ya koma ƙasar Kebbi, shine Gudu. Gudu Local Government yanzu tana cikin Sokoto State, amma da can jihar Kebbi ce. Ya koma can, tana iyaka da Doso, tana iyaka da Dogon Dutse, tana iyaka da Birnin Kebbi. Sai ya koma can, ya kwashi jama'a ta, ya koma can. Ya ce to shi ba zai yaƙi wannan basarake ba, tunda ya zauna da baba ne lafiya, ya zauna da iyayensu lafiya da sarakunan. To shi wannan da ya karɓa wanda ba musulmi ba, shi ba zai yaƙe shi ba. Sai ya koma can. Da ya koma can, wannan basaraken Yunfa shine ya tara sojoji, ya aika sojoji, ya aika ma sarakunansa gaba ɗaya completely na ƙasa Hausa, har cikin Niger, har Dosu ya aika, Kunni ya aika musu duka, yake su kawo mai sojoji, zai je ya yaƙi Shehu Usmanu can inda ya hijira. Ya fa ban mai ƙasa ta yi, amma ce sai ya je can ya je ya yaƙe shi. Ya bi shi can. Da a wannan lokacin ne mutane suka haɗu suka iske Shehu Usman Dan Fodiyo, suka ce to ga abin da ke faruwa. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce to yanzu kan ba abin da za a yi sai mu kare kanmu. Ba yaƙin su za mu yi ba, amma dai za mu kare kanmu, don ba za mu yadda a zo a yaƙe mu ba. To na aka yi ittifaƙin wa zai zama shugaba cikin malaman da ke tare da Shehu Usman Dan Fodiyo. Sai aka yi ittifaƙin Shehu Usman ya zama shugaba. Daga nan dukkan sauran malaman sai suka yi masa mubaya'a. Sai Yunfa ya iso har kusa ga garin inda shi Shehu Usman Dan Fodiyo yake, da niyyar ya je ya kama Shehu Usman Dan Fodiyo ya kashe, ya kama almajiransa ya kashe, ya kama duk malaman da ke tare da shi ya kashe. Ya zo da sarakuna, ya zo da sojoji wayanda suke cikinsu akwai Hausawa, cikinsu akwai Buzaye, cikinsu akwai Zabarmawa, cikinsu akwai ma Fulani, har da Fulani ciki. Za su je su yaƙi Shehu Usmanu. To wannan lokacin ne Shehu Usman Dan Fodiyo sai ce zai kare kansa. A wajen kare kansa na nan na aka yi wannan yaƙi na farko wanda Shehu Usmanu ya fara yi a rayuwarsa ta duniya. Yaƙi na farko wanda ake ce ma yaƙin Tafkin Kutu. Tafkin Kutu yana nan ƙasar Balle a hali yanzu. Balle tana cikin jihar Sokoto. A wannan yaƙin ne aka yi, wanda shine na farko da an ka iske shi har gida aka yi wannan yaƙin. Nan sun tsaya nan daidai wani tafki ne ake ce ma Tafkin Kudu. Nan suka yadda zango, suka iso wannan, suka zo nan, suka da niyyar su auka ma Shehu Usman Dan Fodiyo a gidansa da shi da almajiransa. Su kuma Shehu Usman Dan Fodiyo suka fito, aka je aka haɗu a wannan gurin, aka yi yaƙi, kazamin yaƙi da aka kashe ma shi Yunfa sojojin da ya zo da su cikin Zabarmawa da Hausawa, Gobirawa da Kabawa da Fulani ma waɗanda suka zo domin yaƙin Shehu Usmanu. Aka kashe mai sojoji, akalla an kashe mai soja sama da 70 a wannan lokacin. Shi ma kansa gudowa ya yi, Allah ya kaddara bai mutuwarsa bata zo a wannan wurin ba, sai ya yi gudu ya dawo. Da ya dawo, da ya gudo ya dawo, ba an kashe mai sojoji sama da 70, an tarwatsa sojojinsa, an tarwatsa mutanensa gaba ɗaya. To daga wannan lokacin ne yaƙin ya kullu, sai ya zama yana kai ma Shehu Usman Dan Fodiyo hari. Akwai Abdulsalami. Abdulsalami Bahaushe ne, ba Gimba ne, dan Jega, Gimba, Gimba na yankin ƙasar Jega ce. Su ne jikokin Jegawa. Jegawa, Abdulsalami ne shine kakansu, su ne Gimbanawa. Ɗalibi ne na Shehu Usman Dan Fodiyo, ya zo nan ya yi karatu wajen Shehu Usman Dan Fodiyo, ya koma can Gimbana, ya je yana karantar da al'umma. Daga nan shi Yunfan ya haɗa sojoji suka je can suka yaƙi shi Abdulsalami ɗinan. Bahaushe ne ba ko ba Fulatani ne ba, amma Yunfa ya tura a je a yaƙe shi saboda yana musulmi. Ya je a yaƙe shi, aka je kuma suka kamo ɗaliban Abdulsalam, suka kamo hanya za su zo da su a nan su kawo ma Yunfa. Yunfa wannan lokacin ba Sokoto yake ba, to ana gaya muku su ba Sokoto ne ba, ba kuma Ɗagel ne ba, ba Gudubawa ne ba, Alƙalawa. Alƙalawa ke ce masa. Alƙalawa tana cikin Sabon Birni yanzu, Sabon Birni ta jihar Sokoto. Wannan Alƙalawa ita ce headquarter ta Gobir. Yunfa ya aika ya yaƙi Bahaushe dan uwa ne Abdulsalam. Abdulsalam ba Gimba ne ba, Gimbana suna cikin kabilun Hausawa. Gimbanawa suna cikin kabilun Hausawa. Yunfa ya yaƙe shi, ya yaƙi ɗaliban da ke tare da shi, kuma dalilin da yasa ya yaƙe su saboda suna musulmai ne. Ya aika aka yaƙe su, aka kamo na kamowa daga cikin ɗaliban Abdulsalam, aka wuto da sunan, sai an wuce inda Shehu Usman Dan Fodiyo yake, sannan akai inda shi Yunfan yake Alƙalawa. Sai da aka wuce Godobawa, aka wuce Dagel, sannan akai Alƙalawa inda shi Yunfan yake. To da suka zo za su wucewa, Shehu Usman Dan Fodiyo matsayinsa na musulmi, kuma Abdulsalamin nan Ma ɗalibi ne ya karantar da shi, ya koma ce yana karantarwa. Yanzu an je an yaƙe shi, Yunfa ya gwada mai ƙarfi, ya yaƙo shi, ya kamo ɗalibai, ya kamo malamai musulmai, zai kai su Alƙalawa don ya kashe su. Shehu Usmanu sai ya tare su nan, sai ya ƙwace su. Da ya ƙwace su, wa'annan da suka kamo su, bai ce ma kowa uffan ba, bai kashe kowa ba, bai bugi kowa, don ya ce bai yaƙi ne. Saboda sai ya ƙwace ɗaya wa'annan da Yunfa ya aika aka kamo. To daga nan yana daga cikin abun da ya kulla ya ƙara ƙiyayya. Ga wannan lokacin ne Yunfa ya ce to lalle tunda da har ya aika a yaƙi Abdulsalam Bagin Bane Jegawa a hali yanzu, kuma an ka kamo mai mutane ne, Shehu Usmanu ya karɓe su, to ba shakka sai ya yaƙi Shehu Usmanu, ba shakka sai Shehu Usmanu ya bar mai ƙasa tai. To wannan shine dalilin da yasa Shehu Usmanu ya bar mai ƙasa, yace to ni ba zan yaƙe ka ba, na zauna da lafiya da iyayenka, saboda ka ba zan yaƙe ka ba. Sai ya tashi ya zai koma ƙasa Gudu. Da zai koma can, Yunfa ya sake aiko masa, yace masa kar ka bar ƙasar, na janye wannan, ka zauna. Aka zo aka wa'anda fadawansa suka zo suka gama Shehu Usman, suka ce a'a, in ka zauna kashe ka zai yi, saboda ka abun da plan ne yake don ya kashe ka, ka bar ƙasar. Sai Shehu Usman ya aika mace to ni dai zan bar ƙasar ka. Yace to in zaka bar ƙasa ta, na yadda kai ka bar ƙasar kai kaɗai, amma banda almajiranka, ka almajirinka ko ɗaya ya bi ka. Shehu Usman ya ce to ni ba hana ma almajirai na su bi ni, kuma ba zan ce musu kar su bi ni ba, zan ce su bi ni ba. Wanda ya ga dama ya bi ni, ba hana masa, wanda kuma ya ga dama ya zauna ƙasar ka, ba hana masa. Saboda Shehu Usman ya tashi ya tafi, almajiransa suka bi shi, ya je can, Yunfa ya bi shi can, aka je aka yi wannan yaƙi na ni gaya muku na yaƙin Tafkin Kutu, wanda wannan yaƙin Yunfa shi ya fara yaƙin, kuma Yunfa ba musulmi ne ba. Babansa da ya gadi mulki a hannunsa shine Na Fata. Na Fata ba musulmi ne ba, amma Bawa Jangwarzo musulmi ne, Yakubu musulmi ne. Suka sun zauna lafiya da Shehu Usman Dan Fodiyo, kuma Shehu Usman Dan Fodiyo ya karantar da su. Sannan kuma Shehu Usman ya ba su kariya ta musamman, kamar yadda suka ba Shehu Usman Dan Fodiyo kariya ta musamman. Amma bai yaƙe su ba sai da suka bar duniya, waɗanda ba musulmai ba suka karɓa, shine daga Nafata. Nafata ba musulmi ne ba. Yakubu ba wannan Yunfa ba musulmi ne ba. To Nafata ya yunkuri ya yaƙi Shehu Usman, Allah bai mai tsawon rai ba, bai yaƙi Shehu Usman Dan Fodiyo ba shi ma, amma ya kulla zai yaƙe shi, ya mutu, ɗane Yunfa ya karɓa. To Yunfa shine ya yaƙi Shehu Usman Dan Fodiyo, ba Shehu Usman Dan Fodiyo ya yaƙe shi ba, don shi ya bi Shehu Usman har inda Shehu Usman ya yi hijira, ya bar mai ƙasar safa, amma can ya bi shi don ya je ya yaƙe shi. A sarkin Kebbi Masa Musa, Masa ana ce masa Masa, sarkin Kebbi, shi ma kansa Shehu Usman bai yaƙe shi ba, amma ɗansa ɗan Masa ya zo har inda Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi karatu. Da ya karatu ya koma ya je ya zauna tare da shi, shi kuma ɓangaren Kabawa kenan. A Kano babu basaraken da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yaƙa a Kano, babu basarake Bahaushe da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yaƙa. Amma Abdullahi Gwandu ya tashi daga nan zai je aiki haji a Makka. Da ya je Kano, sai mutanen Kano suka tarbe shi, suka ce bai kamata ya wuce ba, ya tsaya a karantar da su, saboda sun ga irin ilimin da aka gare shi da kuma tarbiyyar da ya zo da ita da alkhairin da ya zo da shi. Saboda suka ce to ya tsaya ya karantar da su a Kano. Ya tsaya kuma ya karantar da su. Bayan ya karantar da su, har ya rubuta littafinsa Diya'ut Tawili. Diya'ut Tawili yana na har yanzu ana karantawa, a Kano ya rubuta shi. A nan ne ya rubuta Bau'ul Musalli, a nan ne ya rubuta littafai da yawa, a Kano ya rubuta su. Daga nan kuma bayan ya kammala wannan rubuce-rubuce, ya karantar da mutanen Kano, ya ga alkhairi tare da su. To daga nan kuma sai ya dawo, da niyya ta je aikin haji. To amma dai daga nan kuma sai ya sake dawowa, ya ci gaba da gwagwarmaya ta karantarwa tare da yayansa, wato Shehu Usman Dan Fodiyo. Bai wuce can ba, saboda ka bai yaƙe su ba. Da an kai yaƙi na daulolin nan suka faɗi, Shehu Usman Dan Fodiyo takarda ce kawai ya tura Kano, ba yaƙi ba. Kuma da aka tura Kano, Kanawa
Abu Saiba. Abu Saiba, kamar yadda na faɗa.
Saboda kai ina barka jiya, ina ƙalubale ga duk wanda ya ce Shehu Usman ya yaƙi basarakin
Na so ya wajen minti.
Abu Nusaiba, ina ƙalubale ga shi Abdullahi Abdullahi da ƴan ƙungiya tai da duk wanda ke da wannan ra'ayin. To hakaltuma ha ita, ina ƙalubale gare su su gaya mini basarake ɗaya a ƙasar Hausa wanda Shehu Usman Dan Fodiyo ya yaƙa banda Yunfa. Yunfa kuma kun ji ba Shehu Usman ya yaƙe shi ba, shi ya yaƙi Shehu Usman. A kawo min basarake ɗaya. Kano dai mun san ba yaƙin su yi ba, duka takardu ne kawai aka aika musu kuma suka yi mubaya'a aka
Na'am.
Wannan Yunfa shi ya yaƙi Shehu Usman. Saboda wannan shine bakin gaba. In baka san tarihi ba, ya kamata ka koma ma tarihi.
Na'am.
To, salamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.